Tashin hankali. Ministarkin shari'a da ministarkin ma'adani sun hito sun ma Faransa da Orano kaca-kaca jiya. To su ministrori ne, suna da kariya. Ni kuma ba minister ba ne, ba wata kariya gare ni ba, shi yasa kuka gani yau a ɓoye. Ban san in kun gane wa yake magana ba. Na yau maganan Orano da uranium da Niger da bayani kaca-kaca da ministrorin Niger na shari'a da na ma'adani suka hito suka yi wani tonon asiri, kai ba ga Faransa ba, har ga wasu 'yan siyasan ƙasarmu. Ni dai a ɓoye zan ci gaba, ban san in kun gane wane ne ba, in dai kun gane kuma wane ne, kar ku faɗa ma kowa don ka a zo nema na. Assalamu alaikum warahmatullah. Kai, a cire luletin, wa muke tsoro? Ƙasarmu ce, arzikinmu ne, uranium kinmu ne, wane ne muke tsoro? A jiya da dare, ranar 27 ga wannan watan na Disamba, ministan ma'adani na Niger da ministan shari'a suka hito suka ma Orano dalla-dallan cewa abin da suke na wai cewa Niger ta yi satan uranium kin ƙasarmu, wai wannan shirme ne. Kuma dan ministrorinmu nan su ƙarfafa cewa Niger ta yi gaskiya a wannan abun, suka karanto ma Faransa da kamfaninta na Orano tarihin dukkan abin da suka yi daga shekara 1971 har zuwa yau, kenan kusan shekara 61 na ɓatawan wani abu. Ashe wai mu kashin mu ma na Niger kinan na uranium da ake cewa namu ne, ba Niger take saida shi ba, Faransa take saida mana shi. Babban magana. To a taƙaitacce, zancen Arlit gaba ɗayanta na cewa hukumar Niger ta amshe duka wani wuri na haƙo uranium wanda amma Orano take yi, kuma wanda take tunanin wai za ta yi a gaba, ko kuma wanda take tunanin nata ne. Shine daga ministan na mine da suka fara magana na cewa amma lokacin da aka ba Areva wannan wurin a shekara na 1968, aka ba su lasisi na shekara 75, shine aka ba su hili na kilomitar 360, kilomitar kare, ban san me kuke kiran shi a Hausa ba. To wannan wurin shine abun da ya faru, sai Faransa take ganin ai kaman hilin nan an bata shine ya zama nata. Shine ministan shari'a ya ƙara bayyana na cewa a baka lasisin hiddo wani abu a cikin ƙasa ba yana nufin wai an baka wannan ƙasan ba, an baka mulkin wannan hilin kenan. Shi yasa Orano take ga da cewa Niger ta saci mata arziki, tunda su a ganin su, a yanda suka gane kenan, wannan hilin na Arlit na Faransa ne, ba na Niger ba. Ministan shari'a ya ƙara bayyana musu da wannan shirman. Dan cikin tafiya suka ƙara bayyana cewa arzikin cikin Niger na 'yan Niger ne, a cikin Niger na hukumar Niger ce. Sannan kuma hukumar Niger tana da ƙa'idodi wanda ta sa, wanda su ne duka wani partenaire ya kamata ya riƙa bibiya. Niger tana da haƙƙi a duka wani abokin hulɗa ko ƙasa ko kamfani, in ba su girmama wannan ƙa'idodin na tafiya ba, Niger tana da haƙƙin ta jaye lasisin koma wane ne. Abin da ya faru ga wannan kamfanin na Orano kuma. Suka ƙara bayanin na cewa 2024 Niger ta aika ma ofishin Orano tax da ya kamata su biya. Bayan har fiye da wata 6, ofishin Orano bai ma yi répondre ba, bai ma maida ba a bisa wannan tax da ya kamata ya biya, abin da ya ƙara ma Niger ƙarfi ma ta amshe musu lasisi daga hannunsu. Shekara 50, fiye da shekara 50 na haƙo uranium, ku tsaya ku ji dalla-dalla da number da chiffre abun da ya faru na harkan tono uranium a cikin Niger. Tun daga shekara 1971 da aka fara haƙo uranium a cikin Niger har zuwa 2024, shekara kenan da ta huce, abun da aka haƙo a cikin Niger. Kafin kuma mu yi maganan uranium kin da haƙo a cikin Niger, kashin Orano a uranium kin Niger shine kashi 63.4. Niger kuma Sopamin, kamfaninmu na ƙasa, yana da kashi 36.4. To daga shekara 1971 nan zuwa 2024, uranium kin da aka haƙo a wannan hilin, wannan daga bakin su ministorin suka ce ton 80,517. Orano to a wannan kashin, duk da cewa kamata ya a kasa a ba kowa rabon shi ya je ya sai da yanda ya ga dama, amma yanda aka yi tafiyan, Orano ita ta tallafa Ton 69,524, wanda yake ba da misalin na cewa Orano ita ta kasuwantar da kashi 86 na uranium kinmu na Niger da aka hiddo. Kamfaninmu Sopamin abin da ya saida kawai ton 7,392, abin da yake bada kaman kenan kashi 9 kawai da ɗigo 2 na uranium, abin da ya kamata a ce shi kuma wannan kamfanin na Sopamin yana saida kashi 34 ne nashi. Ku diba zaluncin da yake tafiya. Ton kusan 3,601 aka je aka yi wata tallafawa daban da su. Niger daga shekara na 1971, lokacin da aka fara haƙo man uranium, har zuwa 2007, na shekara 2007, Niger a 100% Orano ce take sai da wannan uranium kin. Sai bayan 2008, lokacin nan ne da aka yi Sopamin, Niger ofishinta ya fara sai da uranium. Kenan fiye da shekara 40 Orano ce take sai da wannan abun 100%. Wannan daga bakin ministrorinmu. Sababin da ya sa amma Niger ma ta ƙara amshe ma wa'innan mutanen lasisi kuma ya zamanto an yi nationalisation Somaïr bayan an yi juyin mulki, bayan zuwan hukumar CNSP. Orano abin da ta yi a wajejen Somaïr shine na cewa nan da nan cikin gaugawa ta kwashe duka mutanen ta Faransai, Turawa, ta hidda su daga Niger. Sannan ta yi ƙoƙari duka ta wasu hanyoyi daban-daban don a tsaida haƙo uranium a wannan wurin na Somaïr. Sannan kuma suka cire daga December 2024, suka cire system kin Somaïr gaba ɗaya na informatique, na samun bayanai kenan, suka cire shi daga system kinsu babba na Orano. Sannan kuma suka je kotun da ake kira CIRDI nan, suka sa ta ta je tana ɗaukan ƙararai contre kin Niger. Abubuwan wanda abu ne duka suka haɗu na cin zarafin ƙasa, na munafunci da ake. Har ake magana na cewa duka wayannan shekarun da aka yi, hukumominmu na Niger ba su tashi suka yi magana na cewa Orano ya kamata alal aƙalla ta riƙa bar mana kashinmu na 34 nan, ya zamanto mu ne muke saida shi, ba a gyara shi ba sai bayan zuwan wa'innan sojawan. Wannan kuma abu ne wanda mu duka 'yan ƙasa muna yi musu wannan shaidan gaskiya ne na tafiya. Zancen Orano ta ce amshe musu Somaïr ba a yi adalci ba. Ministrorinmu na Niger suka ce lokacin da Niger ta ce zata maida kamfanin Somaïr kamfanin ƙasa, abu ne cikin ƙa'ida, ba wai wani kama karya ba ne, a'a, takardu ne aka bi cikin ƙa'ida. Niger tana da haƙƙin ta amshe wannan lasisin na Orano, kuma Niger tana da haƙƙin ya zamanto cewa Somaïr ta maida shi ofishi ne na ƙasa. Yanzu kuma da zancen shi ton 1000 kin da Orano ta ce Niger ta sace mata, sai suka yi bayanin shi, tunda Orano tana maganan uranium kin da aka haƙo bayan zuwan hukumar CNSP. Ministan shari'a ya ce ba ma ton 1000 ba ne ake magana. Bayan zuwan CNSP, a tun daga wannan lokacin har yanzu an haƙo ton 2,000 na uranium. Ton 2,000 nan na uranium an haƙo shi ne tare da sa hannun jari na hukuma ta Niger, ta kuma hannun amsa kuɗi da aka yi daga shi kan shi kamfanin Somaïr kin. Miliyar na sefa 18 Niger ta zuba, miliyar 6 Sopamin, kamfaninmu na haƙo uranium na Niger, ya zuba, sannan kuma da ƙarin sa kuɗi daga OPVN, kuma da kuɗin douane da aka tattara. Abun da ya sa kenan Niger ta haƙo wannan uranium kin da nata arziki da nata ƙoƙari, ba da kuɗin uranium ba, ba da ma'aikatan Orano ba, tunda Orano sun ɗauke duka ma'aikatansu sun tafi, da ma'aikatan Niger ne. Kuma mun gani lokacin da Baba Tchiani ya tafi ziyarar Somaïr, duka ma'aikatan Niger ne suka ba da ransu, suka ba da ƙoƙarinsu, suka ba da himmansu don a ci gaba da haƙo uranium kin nan, duk da cewa Orano ta yi duka, ta bi hanyoyi don ya tsaida. Sannan har suka yi maganan babban laifin Orano na cewa bayan an rihe wurin haƙo uranium na Cominak, akwai gyara da ya kamata a je a yi a wurin, tunda in an binne wurin nan ya kamata a je a kula da yanayin shi don kai ya ci gaba da cuta ma mutane. To akwai kuɗi da ya kamata, miliyar 124, wanda su ne kuɗin da aka zamna aka karanta aka ga ya ne za a gyara wannan wurin. Kuma aikin nan da ya kamata a ce Orano ce ya kamata ta yi shi, amma Orano sai ta yi kunnen uwar shege, bata yi, bata kula ba da aje a gyara wannan abun, tunda mana mu 'yan Nijar ba mutane ba ne kenan, a nan menene za ta zo ta gyara mana ƙasa.
Sannan kuma tuhuman da Orano take, daga ƙarshe suka tabbatar mana da cewa wannan wasa ne na siyasa, ba wai Orano gaskiya gare ta ba, amma tana aiki ne da hukumar Faransa, tunda Orano na hukumar Faransa ne, kuma suna aiki da wasu manyan kotu kawai don su canza tafiyan, don kasu kaman tabarman kumya ce suke naɗe ta da bori, don ka asirinsu ya ci gaba da tonuwa, don su ɗan nuna ma duniya na cewa a'a, suna da wata 'yar gaskiya, ba su son Niger ta je duka ta hiddo gaskiyan tafiya. A nan muke kira ga hukuma na cewa mu dai 'yan ƙasa muna tare da ku duka inda za a tahi, in dai za a je a hiddo ma Niger haƙƙinta, ba wai na Orano ba, ba na uranium ba, ko ma na menene, mu muna tare da decision. Kenan muke fatan hukumominmu su riƙa aiki tare da duka wasu ma'aikata masana da mutane da yawa wanda a wajejen Arlit kin nan sosai sun san tabbaci me aka yi, a ɗauki shahadan su, a yi a ɗauki wanda suna da documentaire. Akwai mutane wanda sun yi rashin lafiya, akwai wurare wanda akwai radiateur, a yi aiki na kirki daga ministère na mines da ministère na justice da a hiddo ma Niger haƙƙinta. Sannan kuma mu 'yan ƙasa muke kira na cewa dole ne fa mu san da cewa yanzu wannan faɗan ba faɗan hukumar Niger ba ce kaɗai, faɗanmu ne mu dukanmu na 'yan Niger. Mu tashi mu kama ma ƙasanmu don mu hiddo da arzikinmu, don mu kare ƙasanmu, mu kare arzikinmu. In mu 'yan ƙasa ba mu hito muka goya musu baya ba, to ana iya kawo mana yaƙi, tunda uranium kenan ba ƙaramin arziki ba ne mai matuƙar muhimmanci, wai ba ga Faransa ba, ga duka duniya. Kuma Turawan nan kullum su kansu a haɗe yake don su murƙushe mu. In mu ba mu tashi muka kama ma hukumar tamu ba, gobe za mu yi nadama, kuma kullum nadama idan ta zo bayan lokaci ya ƙure ne. Kenan mu haɗa kanmu, mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu kama ma hukumar mu don arzikinmu ya yi mana amfani insha Allah. A taƙaice wannan abun da na fahimta a wannan bayani na ministoci da suka yi mai matuƙar muhimmanci. Sai mun haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.